Sannan akwai sakin da musulunci ya hana. Yawwa, ya fahimci bayanin da muka yi a baya, kenan kaga in mace na jinin haila ba a sakinta. Ko mace ce wadda ba ta da jinin haila amma cikin wannan tsalkin kayi jima'i da ita ba a sakinta. Ko mutum ya zo saki, ya yi saki sama da ɗaya, to ya aikata haramu. An fahimci wannan? To wannan sai malamai su ce saki ne wanda bai dace da sunna ba, saki ɗan bid'a kenan, wato saki na ainihin bid'a kenan. To idan mutum ya saki matar shi saki ɗaya, kaga shi wannan babu mai ba sa bai. To amma sai yayi saki biyu a haɗe ko yayi saki uku a haɗe, saki nawa za a ɗauke su? Matsalar cewa idan mutum ya saki matar shi saki uku a wurin zama ɗaya kuma a kalma ɗaya, saki nawa za a ɗauke shi? Wannan malamai suna da maganganu guda uku a kan shi. Akwai malaman da ke cewa duk wanda ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya to ta saku saki uku ɗin. Kuma ita ce fatawar malikiya. Kuma a nan ƙasashenmu galibi da malikiya ake hukunci. Yawa, sai dai in bayan ka yi sake in da kai ɗan malikiya ne, wani sai ce ya bar malikiya. Dan na taɓa gaya muku a nan cewa akwai mutumin da ya shiga sunna saboda wannan matsalar. Da ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, ya zagaya duk wajen malaman gargajiya da na ɗari dukkan su daman fiƙihun malikiya suke, duk inda ya sai a ce ta sauku. Da ya zo wajen wani malamin sunna sai aka ce to al-mas'alatu khilafiyatu, malamai sun yi saɓani kuma sahihiyar magana saki ɗaya ne. Ce to ka ji gaskiya. Ce amma yana ji yana gani ana so a raba shi da matar shi saboda bakar keta, wai gaji keta kai mai, kuma har sallah ya daina bin su wallahi, ya dawo ya zama Ahlus sunna. To wannan matsalar malamai suna da maganganu guda uku muka ce akan ta. Wannan mazhaba ta farko kenan. Kuma waɗannan malaman suna gini ne kan fatawar Umar bin Al-Khattab. Umar bin Al-Khattab bayan wani lokaci na mulkin shi da khalifancin shi, sai ya lura mutane suna yawan saki. Mutum da ran shi ya ɓace ya ce ya saki matar saki uku. Sai ga abin yayi yawa, da haka sai ya sa doka, sai ya ce duk wanda ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya to ta saku. An fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan fatawar ta Umar ijtihadi ne, kuma Allah ya saka mai da alkhairi, amma wannan ijtihadin nashi bai dace da daidai ba. Suka ce saboda mai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mutum yayi saki uku a kalma ɗaya za a ɗauke shi matsayin saki ɗaya ne. A zamanin Abubakar idan mutum yayi saki uku a kalma ɗaya za a ɗauke ta a matsayin saki ɗaya. A zamanin Umar da kanshi a farkon khalifancin shi idan mutum ya yi saki uku a kalma ɗaya, Umar sai ya ce saki ɗaya ne. Amma wasa da sakin yasa Umar ya saka wannan dokar a babin ijtihadi. Sannan da ya yi ijtihadi ba dukkan sahabbai suka sallama mai akan wannan matsalar ba. Al-Imam Shaukani ya ambaci wajen sahabi guda biyar ko shida ma har zuwa bakwai, ba ni tuna adadin, amma dai daga biyar zuwa sama Imam Shaukani ya kirdiga daga cikin su akwai Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda yake a cikin Nailul Awtar, cewa waɗannan sahabban suna daga cikin sahabban da ba su yi muwafaka da Umar ba lokacin da ya wannan fatawa. Da haka waɗansu malamai sai su ce idan mutum ya yi sakin na uku a kalma ɗaya za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. Waɗansu malamai suka ce a tsaya tsakiya. Ababe biyu za mu kalla. Idan mutum ya yi saki a kalma ɗaya guda uku, sai mu kalli yanayin al'ummar da yake rayuwa ciki, suna wasa da saki, to sai mu mai aiki da fatawar Umar saboda magance wasa da saki. Ko kuwa shi ɗin mai wasa da saki ne, to sai mu dankara mai fatawar Umar. Amma mutum ne yana rayuwa cikin al'ummar da ba a wasa da saki, ko kuwa shi ɗin an san shi mai taka tsantsan ne da wara'u, ba ya wasa da saki, rannan sai shaidan ya gallabe shi, to sai su ce sai mu ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. To shi yasa jama'ar musulmai, Irin waɗannan matsalolin ni na kwammashi a kai su gaban alƙali. Yawwa, abin da ya hukunta ma sai aiki da shi. Dama hukumul qadi yarfa'u al-khilaf, ko hukumul Hakim yarfa'u al-khilaf. Hukuncin alƙali na rusa saɓani. Yanzu ni nan ina gai ne a babin me? A babin karantarwa. To shi kenan. Amma alƙali sai ka zo gurin shi sai kalle ka, sai ya rubuta ya ce ya rubuta saki uku matarka ta rabu. To yanzu ba wani malamin unguwar da kuma zai tada wannan saki, saboda alƙali ya riga ya hukunci inda shi kenan. An fahimci wannan?